Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar nan ta Euro Today, inda suka kawo labarin cewa wannan CEO na Binance, wato Changpeng Zhao, wanda aka fi sani da CZ, ya bayyana cewa babu wanda ya san dalilin da ya sa kasuwa take yin sama ko kuma take yin ƙasa, sakamakon dalilan da ake ta bayyanawa a Twitter na dalilin da ya sa altcoins suke ta zuba, inda ya fito ya yi ikirarin cewa babu wanda ya san dalilin da ya sa kasuwar take yin sama ko kuma take yin ƙasa. Kuma ya ƙara da cewa kusan akan yi amfani da haka ne ma wajen wato makirci ne kusan ake ƙullawa, ya sa ake zuwa shafin Twitter ake bayyana wasu dalilai dangane da zubar da altcoins suke yi da ma shi kanshi jagora Bitcoins ma baki ɗaya, ganin yadda kasuwar take ta zuba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato burning rate na Shiba Inu wato kusan yanzu ya tashi ya kai 4181% sakamakon ɗan ƙoƙari da suke yi na burning na coins ɗin, na wajen ƙoƙarin coins ɗin ya tashi, wadda gashi nan inda suka yi kusan burning na kusan miliyan 227 a last 24 hours, wanda lalle kusan makamashi na Shiba Inu wannan suna ƙoƙari wajen babbake Shiba Inu sosai sosai, wadda muka leƙa muka kalla ko wato wannan burning ɗin ya taimaka wajen ɗan ɗaga farashin shi Shiba Inu a last 24 hours ɗin, inda muka ga kusan sai ma ɗan zuba da coins ɗin da ya yi da 14%, kusan hakan bai taɓuka masa komai ba, wadda dai ba mu san gaba mai hali zai yi ba ko kuma zai ɗan motsa a zuwa gaba, duk da wato yanayin yadda kasuwa take kusan a yanzu wato burning ɗin dama ba lallai ya taɓuka musu komai ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato Paradigm suna defending na decentralized exchange, inda SEC take ƙoƙarin cewa za ta yi classify na su, wato za ta ɗauki wato decentralized exchange, su ɗauke su su wani definition nasu a matsayin wato security, wato a matsayin exchange, inda ita wannan SEC take ƙoƙarin cewa tunda an kirayi decentralized exchange, wato an sa kalmar exchange a ciki, za su duba wato menene definition na exchange don wato su yi regulation na decentralized exchange, wadda wannan wato kusan wannan wato Paradigm ɗin suka fito suka bayyana kusan ba haka ba ne, wato suna defending na decentralized exchange, wanda ake ganin centralized exchange kusan kasuwar ma sakamakon yadda suka sanya ido a kan centralized exchange, kusan rabi da kwatan kasuwan yanzu sun yi centralized nata, kuma decentralized exchange ma kuma su zo su wato sanya ido a kai, kusan ana ganin za su ƙara takura a kasuwan sosai sosai. Sai kuma nan wato za su ci gaba da kawo tilas a cikas a cikin kasuwan. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato kasuwar cryptocurrency ta yi crashing a wannan satin sakamakon SEC da ta yi ƙarar wato Binance da Coinbase, wadda wannan dalilin dama a zahiri ne kusan yana daga cikin dalilin da ya sa kasuwar ta yi ta zuba a wannan satin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan organization na OECD, wato Organization for Economic Cooperation Development, wato wata organization da take wato sanya wato tsare-tsare na haraji na duniya, ta bayyana wato sabon wani tsare-tsare da sabon matsaya dangane da haraji na duniya, inda a ciki ta sanya wato cryptocurrency da Central Bank of Digital Currency, wadda wannan babban nasara ne. Hakan yake nuna cewa wato cryptocurrency da Central Bank of Digital Currency an ɗauke su da muhimmanci, har ma ana biyan haraji a kansu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na Polkadot wato ya ragu sosai sosai, inda ya faɗi zuwa $5.29. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan wato Roger ba wato sun jinjinawa Ethereum, sun yaba Ethereum a matsayin wadda wato yake jagorantar wato haɓaka kasuwar cryptocurrency.
Wadda suke gani yana daga cikin wato babban abin da ya sa ake karɓan cryptocurrency shi wannan Ethereum ɗin. Wadda wannan suka ce duk da wato Bitcoin ya haura Ethereum a market cap kusan, amma yanayin yadda Ethereum suke bunƙasa kasuwar, kusan Bitcoins ba sa bunƙasawa. Wadda ai shi dama Bitcoins sakamakon developer nashi kusan baya zahiri, kusan ko da ma yana raye yana ɓoye, ba a san inda yake ba. Ai kusan ba a samun wasu ci gaba a Bitcoin, sai dai wasu daga gefe da ake ɗan ƙara ɗan wato ɗan bunƙasa al'amuran. Wadda shi kuma Ethereum ai developer shi dama yana nan a zahiri kuma yana ƙoƙari, jajirtacce ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na Avalanche shi ma ya faɗi zuwa wato $14 sakamakon yanayin kasuwar dai, wadda a jiya Asabar kusan kasuwan ba ta yi daɗi ba sosai sosai, kusan kasuwar ta zuba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan ƙasar ta El Salvador ta sanya sabon wato member a cikin National Bitcoin Office, wato office wato a matsayin advisor na wato abubuwan da ya shafi bitcoins na abin da ya shafi bitcoins na ƙasa, wato mai ba da shawarwari dangane da al'amura na cryptocurrency a ƙasar. Wadda wannan babban nasara ne sosai sosai, wadda wannan ƙasan tana daga cikin ƙasar da wato take ƙoƙarin bunƙasa harkar cryptocurrency yadda ya kamata. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa an yi unstaking na wato 4 trillion Shiba Inu, inda aka yi moving nasu zuwa Binance, wadda kusan sakamakon haka shi Shiba Inu ya faɗi zuwa na 17 a cikin top cryptocurrency, a cikin wato top cryptocurrencies. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wannan trading platform ɗin Robinhood ya ci gaba da support na Shiba Inu, inda zai delisting na ADA Cardano da Polygon Matic, wanda a ciki ma har da Solana, wato shi ma za su yi delisting nashi, wadda har ma sun faɗi date, wadda a shirinmu na jiya mun faɗi date ɗin. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato crypto tracing, wato masu tracing na cryptocurrency sun bayyana cewa sun ga kusan an zara kuɗi a kasuwar cryptocurrency wadda ya kusan dala miliyan 300 a ɗan awanni a ranar Asabar, wadda sakamakon haka farashi na mai na wato musamman ma wannan coins na Solana da Polygon Matic da ADA Cardano kusan sun fi zuba sosai sosai sakamakon hukumar nan ƙarar da SEC ɗin nan ta yi. Wadda kusan wannan ƙarar ta SEC kusan ya kawo ci baya sosai sosai da koma baya ga wasu project ɗin da ma kasuwar baki ɗaya, ganin yadda take ta zuba. Wadda amma kuma idan kasuwar ta miƙe, kusan ana hoping cewa yadda aka jima a bear ɗin nan aka sha wahala, kusan in kasuwar ta warware za ta ba da damammaki da dama kuma za a samu alheri yadda ya kamata. Sai kuma nan inda CoinDesk ya kawo labarin cewa wannan hukumar ta kula da tsaro ta Najeriya, wato ta kula da harkoki na tsaro a Najeriya, ta umarci wannan exchange ɗin ta Binance da ta dakatar da al'amuranta a cikin ƙasar sakamakon ɗan kwanaki ba ɗan wato ƙalubale da hukumar, sakamakon dai bayyanawa da SEC ta America ta yi dangane da wannan exchange ɗin, na cewa wannan exchange ɗin ta karya ƙa'idoji na security na ƙasa da ƙasa, wadda sakamakon haka ƙasar Najeriya ta umarci wannan exchange ɗin ta Binance da ta dakatar da al'amuranta a faɗin ƙasan. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.